Ƙarshen lokacin azahar shine farkon lokacin la'asar. Raka'a huɗu ga mai sallah mazaunin gida, raka'a biyu ga mai sallah matafiyi. To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman kathira, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To idan za a iya tunawa, mun tsaya akan bayanan cewa wannan fikihu na Malikiya da mashirin fikihu na Immatul Arba'a ya gini ne kan alkitabu was sunna. Don haka ne ma malam ya fara da ambatan azahar saboda hadisin wato Imamatu Jibril da ya zo. To a nan mun ambaci cewa alwaqtul muhtar, wato zababben lokaci da zuhur na azahar, min zawali shamsi, daga zawalin rana. Mun faɗa mana ke kira zawali shine rana idan ta zo tsakiya, to idan ta karkata, wato ma'ana ta ba da ƙarfi ɓangaren yamma, inuwar mutum kuma ta koma ɓangaren gabas, to wannan rana ta yi zawali kenan. Sai malam ya ce li akhir qama, zuwa ga ƙarshen ƙama. Me ƙama? Mun ce ƙamar mutum shine wato tsawon inuwarsa, ta yadda za a auna da zira'insa zai ba da wato zira'i 4 da zira'in kansa. Idan kuma za a lissafa da kafa, to kafa 7 da kafar kansa. Wannan mun riga mun yi bayani. To sai ya ce bi ghairi dhilli zawal, wato ba tare da inuwar zawali ba. To mece ce inuwar zawali? To na farko, idan ka tashi da asuba lokacin da alfijir yake, to ka duba inuwarka, za ka ga tsayinta ya kai tsayi. To inda za ka kula da kyau zuwa wa'yansu 'yan mintuna, za ga ashe tana raguwa ne wannan tsayin. To haka zai ta raguwa har rana ta hudo, inuwa tana ta raguwa, tana ta raguwa har rana ta kai kamar misalin a ce 12. To za ka ga rana ta kai wani munzili, a ce ta kai wato tsakiyar sama. Don ta kai tsakiyar saman nan irin kamar 12 da kwata ko 12 da minti 20. To a nan lokacin inuwa za ta daina ƙaruwa, za ta daina raguwa, ba raguwa ba ƙaruwa. Dama da alfijir keto ta gama ƙura tsayin ta kenan, sai zamana kuma ta fara ƙaruwa, abin nan raguwa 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 har wannan lokacin. To rana ta kai tsakiyar sama, tana tsakiyar saman nan a wannan lokaci za ta tsaya cak gwargwadon minti 9 ko minti 10 har minti 15, kamar yadda malamai masana wannan fannin suka yi bayani. To wannan inuwar ita ce inuwar zawali, ita ba za a lissafa da ita ba, ba za a sanya ta a lissafi ba wannan zilli zawal ɗin. Shi yasa malam ya ce bi ghairi zilli zawal. To don haka yanzu a wannan lokacin da rana ta karkata daga tsakiyar sama, to lokacin azahar yayi, kuma lokacin ta da yake tana da ita fardun muttasi ne, wato farilla, to lokacin ta yana da faɗi, to yakan dangana har zuwa ga farkon lokacin la'asar. Shi yasa malam ce wa huwa awwal waqt al-asr lil isfirar. Shi wannan ƙarshen kama din kenan, wa huwa ɗin nan kaga damiri ne, yana daga cikin matsalolin muktasar. Damir nan kan ina yake komawa? Yana koma zuwa ga akhirul qama. Sukan ce ad-damir yarji ila aqrabil mazkur. To duk da yake idan ka zo mazkur din ƙarshen ta kaga ya koma kan zilli zawal, wannan kuskure ne idan ka fassara shi da haka, yana koma zuwa ga akhirul qama. Saboda haka malam ya ce shi akhirul qama ɗin nan wa huwa awwal waqtil asr, shine kuma farkon lokacin la'asar. Ma'ana ƙarshen lokacin azhar shine farkon lokacin la'asar. To daga nan ita idan aka yi sisi, shi sa malam ya ce lil isfirar, har zuwa lokacin da rana za ta yi fatsi-fatsi, shi kuma lokacin la'asar lokacin da rana ta canza ta yi jajijan da shi kira fatsi. To wannan sukan yi tarayya kenan a wancan lokaci farko, sannan idan ta kai ƙarshe ma za su sake yin tarayya. Za kama da cewa ishtaraka bi qadri ihdahuma, wato a ƙarshen lokacin azahar la'asar kuma ta shigo farkon lokacinta, to da azahar da la'asar suna yin magamami su yi tarayya ga baki ɗaya gwargwadon yadda za a tsaye da wato ɗayarsu. Raka'a huɗu ga mai sallah mazaunin gida, raka'a biyu ga mai sallah matafiyi. Za mu tsaya a nan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.